A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka yi garkuwa da sama da mutane 50, waɗanda mafi yawansu matasa ne masu sana'ar sayar da wayoyin hannu da sauran kayayyakin sadarwa a sananniyar falazan nan ta Bebeji da ke nan Gusau.
Tasowanmu daga Tureta ko minti 20 ba mu yi ba, direban da yake gabana sai na ga ya faka. Shi faka wanda ya gani an tsaye da shi ne da bindiga. Ni kuma na macake shi, sai na sa traffic na hito. Hitowan da ne kawai sai na fara jin halbi. Halbi ta ko ina nake ji, ina dai duke kaina, ana kawo halbi ina duke kaina. Ko da na fita nan gaban shi, can gabana kawai kuma sai na cimma mutum uku tsaye ɗaya barayi da bindigogi, biyu sun yi down suna halbo ni ina kaucewa, sai ɗayan ka cewa a halbi tayan mota na, idan aka halbi tayan mota na zan tsaya, sai aka halbi tayan mota. Alhamdulillah, cikin iyan Allah da aka halbi tayan mota sai mota ta ci gaba da tafiya a hankali. Sai nake gaya ma 'yan uwana, to kamin motar nan ta tsaya gaskiya ni zan fita motar nan, kuma zan sa mota daji, duk wanda ya gana iyawa to yayi ne ya fita kamin su zo gare mu.
A gaskiya a cikin motar mu mu uku ne muka kuɓuta. Na ɗaya na hita, ni an na biyu, na uku na hita daga reni daga gare shi kenan. Ba wanda ya sake gaskiya, sai suka rufe motar. Eh, ni gaskiya ta ƙofa na hita.
Dan mu muna gaba amma muna communicating, sun kawo wuri kaza, sun kawo wuri kaza. Dan ko da sun ka zo an bayan an gama gyaran motar da ango na ciki, sai da an ka ce ya jira ko a wuce, sai ce a'a, tunda mare shi bare ya wuce shi angon.
Manema labarun NTA sun lura plazar Bebeji na cikin yanayi na alhini bayan buɗe ta a yau.
Yanayi ne wanda duk wanda za ka gani a wannan kasuwa zai ce ma yana cikin kasuwa, amma dai ba don jin daɗin abin da ya faru ba.
Gwamnati ta shigo ciki mu ga ya za a yi 'yan uwanmu da a hannunsu a samu a kuɓutar da su su dawo cikin amincinsu.
Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar masu sana'ar wayoyi da sauran kayayyakin sadarwa sun ce suna tattaunawa da gwamnati da kuma hukumomin tsaro.
Zuwa yanzu dai su wanda sun kai kidnapping ɗin nan sun kira waya kuma sun nemi a ba su naira miliyan 5 5 ga duk mutum guda.
A halin da ake ciki, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara SP Shehu Muhammad, wanda muka zanta da shi ta hanyar wayar salula, ya ba da tabbacin cewa jami'an tsaro sun dukufa wajen ganin an kuɓutar da mutanen da ke hannu, yana mai cewa za su ci gaba da sanar da al'umma halin da ake ciki. Halliru Muhammad Umar.